Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 11 na marubuciya Sajida, wanda yake zo muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda kuma ba sababbi ba, su ci gaba da mana comment tare da sharing don ƙarfafa mana gwiwa. Daga haka ya zagaye tafiyarsa ya bar Lieutenant Mamman Sani da Alaƙaƙai, domin a lokacin Shuwar ta saurin matsa kusa da mijinta tana doke hannun Abdul da ya matso yana riƙe hijabinta, yana faɗin, "Ki ce ya sake ki, ni kike so ba shi ba." Ta ce, "Alhaji, yanzu saboda kuɗin da ban ci ko fucika a cikinsu ba ne ka saka aka ɗauko ni aka kawo ni nan a gaban mijina da mahaifinsa, kana nema ka wulaƙanta min aure? An faɗa maka duniya irin ka ce daban da son kai babu abin da ka iya. Allah sai ya saka min faɗin da ka haɗa ni da mijina akan shirme." Da ɗan ƙarfi ya ce, "To rasa kunya, to uwar marasa kunya, an faɗa miki ni na neme ki? Wanda ya fitar nan shi yasa aka kawo mu baki ɗayan mu. Ni ba ni da wani haɗi da ke, a nan me zan neme ki? Haba Shuwar, ko a hanya ai bana tunanin fatan haɗuwa da kai. Kai Abdul, idan ka kuma taɓa ta zan tsine maka albarka. Hala hauka nake zan haɗa jini da wannan yarinyar?" Sudais kan wata ajiyar zuciya ke saukewa saboda jin abin da ya faru. Shi fa daɗi ma ji cewar da gaske ne ashe da ta ce maza babu abin da ya shiga tsakaninta da mazan da take aure. Duk da matar malam ta ce barin ta huɗu. A sayin ya ce, "To Allah ya sauwaƙe. Insha Allahu zan kawo maka kuɗinka da kaina. Ka yi haƙuri yallaɓai, mu koma gida." Mahaifin shi da mamaki ya ce, "Koma gida? Koma gida da wasu Des? Kana nufin ni ma zan ga kashi da rana da daddare na zo na saka kafa ne? Kana gani dai a gaban ka komai yake faruwa. Ba wai faɗa maka aka yi ba. A gaskiya wannan ba uwar jikokina ba ce. Ni ma kai kaɗai ne namiji, ba zan iya wannan saken ba. Ka ba ta takardar ka ka dawo gida. Idan ka ƙi aikata haka zan yafe wa duniya kai. Dan na kula ba ta yi wa maza da sauƙi. Ga Alhaji da ɗansa nan, kana ganin abin da aka ce kuma muna gani da idonmu. Bayan mu da muke abokan kasuwanci mun san irin biyayyar da Abdulmutallab ke yi wa mahaifinsa." Yana gama ya miƙe tsayinsa yana yi wa yallaɓai sallama ya fice daga ofis ɗin. A haka mai shinkafa ya kitsa a ƙeyar ɗan nasa yana turjewa yana komai suka fice suka bar su da matarsa waɗanda suka yi mutuwar tsaye. Yana juyowa gabanta ta zube gwiwowinta ta haɗa hannayenta biyu ta ce, "Don Allah kar ka yi, kar ka sake ni, kar ka yi mugun aikin nan, ka bari ni na faɗa wa malam su haɗu dattijawan unguwan nan su je su ba abbanka haƙuri. Na tabbata zai dangana ya bar mu. Don Allah kar ka mayar da ni bazawara." Tana faɗa hawayenta na ɓarkewa a saman fuskarta, hannayenta a haɗe waje ɗaya. Dukawar ya yi shi ma yana mai janyo ta jikinsa da ƙarfi ya rungume ta ta yadda har sai da ta ji kamar numfashinta zai ɗauke. Muryarsa na rawa ya ce, "Shuwar, don Allah ki yafe min. Mahaifina ne, idan ya yafe wa duniya ni ba zan ga da kyau ba. Shuwar, saki halal ne, sannan akan dalilin da ya ɗora kalmar sakin ma abin dubawa ne. Shuwar, ina son ki. Son ki ya sa duk irin abin da matar abanki ta faɗa na jure na so zama da ke. Shuwar, amma abba na fa?" Kai take girgizawa, hakan ya sa Lieutenant Mamman Sani cire kansa a kansu cike da jin tausayin su baki ɗayan su, domin a lokacin su da sake riƙe ta a jikinsa sosai. Daidai Muhyiddin ya shigo ofis ɗin don ɗaukar takardar da aka fitar masa. Turse yana mamakin wannan sabon salo a ofis ɗinsa daidai lokacin da Ustaz ya furta mata kalmar saki ɗaya tak, sannan ya janye jikinsa ya fice da mugun sauri har kamar ya kifa a ƙasa. Ƙarasa faɗuwa ta a ƙasa tana mai ɗora hannayenta bibiyu a saman kanta, ta kuma rushewa da wani kukan. Haɗewa ta yi sakamakon Lieutenant Mamman Sani da ya matso yana neman taimaka mata da tashi ta tafi, domin yallaɓai ya dawo ofis ɗin, kar ya yi musu faɗa ko ya hukunta su akan wannan abin da suka tsaya yi a ofis ɗinsa. Da ƙarfi ta janye jikinta har tana duka bayanta a jikin tebur ɗin, tana sauke masa dukkan kallon tsana a saman fuskarsa. A kausashe ta ce, "Kar ka taɓa ni." Lokaci ɗaya kuma ta kama ta miƙe tana cire hijabin jikinta domin ji take ya shaƙe mata wuya kamar numfashinta baya fita daidai.
Kuɗin da ke ajiye wanda canji ne aka dawo da Muhyiddin da ya yi aiki wani wanda bai ma san an dawo masa da canjin ba. Ta mika hannu ta ɗauka. Ita kanta bata san ko nawa ba ne. Ta juyo da niyyar ficewa a ofis ɗin suka ido da Muhyiddin da ke sake kallon ikon Allah. Kallon sama da ƙasa ta masa, wata wutar tsanarsa na sake ruruwa a zuciyarta. Ta buɗe bakin ta ce, "Ka sa an sake ni, mene maka ne? Shi yasa na tsani soja a duniya. Bawan Allah, da zan ganka kana ci da wuta sai dai na ƙara maka fetur. Kaga sai na sake jin yanzu na tsane ka har ƙasar raina. Wallahi na tsane ka sosai." Maganar da take yi a sanye ne, haka kuma tana yi ne wasu hawaye na zubowa a saman kyakkyawar fuskarta da ta fara zama ja. Da sauri Mamman Sani ya taso domin ya tsawatar da ita, amma sai ya dakata sanadiyar ɗaga masa hannu da Lieutenant General ya yana kallon ta har ta gama ta fice da slippers ɗinta baƙaƙe ta fita daga ofis ɗin. Sannan ya kalli Mamman Sani, sai kuma ya kau da dubansa ya ƙarasa ya ɗauki takardarsa ya juya ya fice. Yana tunanin mene mata ta tsane ne ta kuma wannan, ko bayan sata ƙarya ko mahaukaciya ce. Ta Allah ka shirya matan garin nan. A kafarta take tafiya bayan babu abin da ta sha, amma kamar tangaɗi take. Tafiya ta yi sosai kafin ta samu kanta a titi. Sai da ta yi tafiya mai ɗan nisa ta zo wani waje wanda ta ga an rubuta a signboard ɗin jikin, an rubuta mashaya. Samun kanta ce da shiga ciki duk da ta ga mutane jibge a wajen, amma haka ta ƙarasa ta shiga ta samu kujera ta zauna. Kuɗin nan da ke hannunta ta ajiye a saman wajen, ta daddage ta haye saman doguwar kujerar tana kallon shugaban wajen, ta ce mai giya nake so. Giya shi ma ya sake faɗa, ya ɗauki kuɗin. Sake kallon shi ta yi, idonta yana sake lumshewa tun ma bata sha ba. Ta sake buɗe baki tana kallon ta ce, ka zuba min mana, ko ba kwa siyarwa ne? Juyawa yana faɗin, mu da sana'ar mu kenan, bari na kawo miki ƙanwata. Sabuwa dal ta kwalba mai tsadar gaske ya ɗauko ya saka abin buɗe ya buɗe mata ya ajiye mata kwalbar a gabanta. Sannan ya ɗauko kwaf na kwalbar ya ajiye mata. Sai da ya zuba mata kwalbar, sai da ya zuba mata giya ya ɗibi busasshiyar ƙanƙara ya zuba mata. Sannan ya juya ya ci gaba da aikin shi. Giyar ta kurawa ido na ɗan lokaci kafin ta sake lumshe idanuwanta. Hawaye suka shiga zirarowa, ta ɗauki kofin ta rintsa ido. Gabanta na dukan uku uku. Ta kai kusa da bakinta. Da sauri ta maida ta ajiye ta sake ɗaukan wasu mintuna tsakani ta kuma nufar bakin nata. Yanzu ma ta maida ta ajiye tana jan numfashi sakamakon warin da ya bugar mata hanci tun kafin ta sha. Cijewa ce sosai wannan karan ta ɗauka da nufin sha ne kawai, ko yaya ne sai ta sha. Ta ɗora kwalba a saman jajayen leɓɓanta na ƙasa ta rintsa ido za ta kwara a bakinta. Jin murya ƙasa-ƙasa sosai ta yi yana faɗin, idan baki taɓa sha ba fa kika yi mata wannan shan za ta iya kashe ki yau ɗin nan. Duk ta yi na ɗan lokaci kafin ta cire tana sauke dubanta akan fuskar mutumin da za ta iya kiransa kai tsaye mutum mai shekaru, don bai yi kama da saurayi ba. Sannan kalar fatarsa zai fito cikin uku daga Bafulatani, buzu ko Balarabe, don ma ba shi da girman jiki. Da wahala ya shiga jerin Laraba duba da yawancinsu suna da jiki, amma wannan ba shi da jiki. Me ya zafi kyakkyawa da ke zaki zo ki sha abin da baki saba sha ba? Mu ma da muke ciki so muke mu bari domin shan giya ba ta da amfani ga 'yar budurwa. Ga lalaɗin da ta yi hawayenta bai daina zuba a gurbin idanuwanta ba, ya saka shi faɗin, kin ga wannan da ya saida miki da kika ce giya sai da ya maimaita sunan yana zaro ido yana kallon ki. Kin san me yasa ya haka? Domin da kika zo kin ambaci sunanta bayan duk wanda yake mashayi idan ya zo wajen nan kuɗinsa kawai yake ajiyewa. Ya ajiye wa mai siyarwa, ya san kalar da kuɗinsa zai siya masa. Ya budurwa, baki ga sai da ya mamaki ba dan ya ga cewar baki saba ba, yau ne zaki fara. Shi yasa ma ya zuba miki kankara dan ya ɗan rage miki ƙarfinta a harshen ki. Amma ba hakan na nufin kaifin nata zai ragu ba gaskiya, domin yau ne zaki fara sha. Kuma kin ji na rantse miki idan kika sha wannan giya gabaki ɗayanta za ta kashe ki ne, dan babbar giya ce mai tsada mai ƙarfi. To ke wai me ma aka miki da zafi da zaki fara wannan aƙidar? Ita da a hayyacinta take ta tabbata wannan bawan Allah sai ta masa tas da fitsara, amma yanzu sai ta samu kanta da riƙe giyar nan A hannunta tana kallon sa ta ce, "Kaga mijina ne ya sake ni, mahaifinsa ne ya ce ban cancanci a haɗa zuri'a da ni ba, shine aka sake ni." Bakinsa ya taɓe yana amsar kofin giyar ya ce, "Sun yi wa kansa asara ai. Akan ya sake ki ne za ki sha giya ko shi kaɗai ya rage a jinsin maza a duniya? Idan su ba sa son ki don wani dalili nasu, wani saboda dalilin da suke kin ki zai so ki. Amma idan kika saka kanki a rayuwa irin ta giya, kin san me kika ɗiba wa kanki? Wahala. ‘Yar budurwa, kin ɗiba wa kanki wahala ne. Kin ga mu ba ma son wannan abin, da ba mu iya ba. Lokacin da muka fara ba mu da hankali, ba za mu iya yi wa kanmu faɗa ba, ba ma za mu tankwari ba. Shi yasa kika gan mu haka. Kin ga giya amfaninta ɗaya ne tak, ko mu ce biyu, shine za ta saka fatar ki ta yi luwai-luwai idan kina shan mai tsada, sannan za ta saka gashin ki ya rinƙa tofowa sosai idan kina shan mai tsada fa. Bayan wannan dukkan wani wulakantarwa na duniya zaki haɗu da shi, sannan ki je kiyama ki haɗu da ubangijinki. Kin ga tun ina yaro ɗan shekara 15, yawo da abokaina ne ya sa na koyi shan giya. Maganar da nake miki, saboda giya babu abin da ban gani ba na gidan duniya. Ni dai ban ajiye nawa ba, sai na mahaifiyata da nake gurgura ba dare ba rana. ‘Yata ɗaya a duniya, a makaranta a zage ta a cikin ƙawaye, a yi mata gori. Ke bari in taƙaice miki, ba ni da wata daraja, ni na sani, don dole ake hulɗa da ni. Yanzu ki yanke shawara cikin biyu, au ki tashi ki kai kanki gida ko kuma ki fara kashe rayuwarki saboda wani ƙato ya sake ki. Ido take kiftawa tana kallon sa kafin ta sake kallon kwalbar da ya ajiye mata a gabanta. Idonta ta rintse da yake zubar da hawaye, ga kanta yana sara mata, ta miƙe a hankali ta buɗe bakinta. Na muryarta ɗan disashe sosai ta ce, "Kaga ban ma yi sallah ba kuwa, bari na je kawai." Da kwatance ya kawo ta har gidansu. Ta daɗe tana kallon ƙofar gidansu, tana tunanin Allah ya sa yayarta tana gida. A hankali ta kama ƙofar ta buɗe, ta zura kafafuwanta a ƙasa za ta fita, ta ji yana faɗin, "Dukkan mace ta duniya tana da kima, ko me ta zama a rayuwa ko tana da daraja. Idan ta haɗu da wanda ya san darajarta, za ta kasance macen da ta fi kowa haskawa a duniya. Yar budurwa, kar ki manta cewar ko me kika gani a rayuwa, ke ɗin halitta ce mai daraja. Uwa ce, uwa ce, sannan ke ƙanwa ce, yaya ce, kin ga abubuwa da yawa. Idan ba ke wallahi babu rayuwa kwata-kwata. Kar ki shiga gidanku ki ɗora da kuka. Ki je ki gode wa Allah, zan dawo gobe insha Allahu." Tabbas ta samu nutsuwa a zuciyarta. Tabbas ko da a ce bata dawo normal ba, domin abu ne mai matuƙar wahala, ita a yanzu alƙalamin ƙaddarar ta ya daina firgita ta. Ya dawo ba ta tsoro. Amma kuma ta ji dama-dama a zuciyarta na tunasar da ita da wannan mutumin ya mata cewar kar ta kai kanta gidan giya, domin kai kanta gidan giya ba shine mafita a rayuwarta ba. A hankali ta tura ta shiga tana gaishe da baba mai gadi da ke morewa da kazar da aka miko masa. Da kallo rakata da tarin tambaya a ransa na yanayinta. Ko hijab babu a jikinta, ba wani mayafi, hakan yasa ya rinka da Allah ya sa ba sakinta mijin nata yi ba. A hankali ta kama ƙofar ta shiga da sallama a bakinta tana waige-waige. Yayarta da ke zaune tana kwaɓa lallen da take son kunsawa ta ɗago da sauri tana sake dubanta. Yanayinta ya saka gabanta yankewa ya fara da ƙarfin gaske har sai da ta zabura tana sakin lallen a ƙasa. Ta sake kallon ƙanwar tata da son miƙewa lokaci ɗaya. Haka kuma bakinta ya fara inda-inda tana faɗin, "Shuwar, menene? Ina lullubin naki?" Yi maganar ta ce ta katse sakamakon faɗuwa da ta yi ta dalilin kunshin da ke ajiyewa, domin idanuwanta sun rufe sam ta kasa ganin sa sai da ta taɓa ta ta kifa. Da saurin Shuwar ta karasa isowa tana kama ta tana faɗin, "Subhanallah anti, me ya haka?" Hannunta da ta riƙe ta kama tana kallon ta ta ce, "Na zata ko na zata ya sake ki ne da na ga babu lulluɓi a kanki, bayan matan aure suna suturta a jikinsu. Kin ga ki riƙa saka lulluɓi dan aure ba abun wasa ba ne, kin ji?" Dan murmushi ta mai ciwo, a hankali ta ɗora kanta a saman ƙirjin Nahid ɗin da ke mata nasiha, hakan ya saka Nahid ɗin yin tsit lokaci ɗaya kafin a hankali muryarta na rawa Ta ce, "Shuwar, me yake faruwa ne?" Shuwar ce ta ɗauko tana kallon ta, ta mai da kanta saman ƙirjinta a hankali ta ce, "Ya sake ni. Sai dai shi saki ɗaya ya mun. Kin ga hakan na nufin ta yiwu idan na kuma yin wani auren zan zauna." Wannan karan maimakon zuciyar Shuwar ɗin ta nemo gazawa, ta ‘'yar uwarta ta ce ta gaza. Muryar ta a sanye ta ce, "Shi ma ya sake ki ne don an ce ni karuwa ce ko?" Ido Shuwar ta rintse na kalmar da yayarta ta kira kanta, a hankali ta girgiza kan nata. Tana faɗin, "A'a, baki ma shigo cikin maganar ba, kin san me na fahimta? Hasali ma ke ɗin kin zamto mahaɗin ƙaddara ta ne, amma da ke ko babu ke dole ne rubutaccen al'amarin zai kasance a kaina. Wannan sakin ba ma don ke aka yi min ba, wani soja ne ya saka aka ɗauko mu don a ƙure mu. A nan dai wa'adin auren nawa ya cika." Laɓɓanta ta datse tana son hana kanta kuka, amma sai da kukan ya zo. Ta riƙe ta tana kuka sosai ta ce, "Shuwar, shin mun fi kowa aikata laifi ne da muke fuskantar irin wannan hukuncin a wajen al'umma? Menene laifin mu? Me muka yi da zafi haka? Shuwar, ki yi haƙuri kin ji?" Shuwar ce ta ƙara kwantar da kanta a sanye ta ce, "Haka nawa alƙalamin ƙaddara yake anti. Ina tunanin ba da rabon yin aure a duniya ne." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.